Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa malam barka da aiki, kuma barka da gajiya, kuma Allah ya bada lada, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa, Allah ta'ala ya biya buƙatu na alkhairi. Dukkan shari na kusa da nesa Allah ya katanga ƙarfe, masoya na kusa da nesa Allah ya haɗa mu da su. Allah alkhairan duniya da lahira muna roƙon ka haɗa mu da shi, shari na duniya da lahira Allah ka tsare mu gaba ɗaya. Babu shakka babu abin da zan faɗa wa malam sai addu'a. Ba ni da wani abu kalma da zan yi masa in ba addu'a ba. Malam suna cikin masoyana na gani kashe ni a wannan gari, kuma alhamdulillah musulunci ne haɗa mu da da'awa. Malam har mahaifata lokacin da gyatumar mu Allah ya mata rasuwa, har can ya je tafiyar kilomita 400 ba wani abu, ya je ya ja tawaga ya je su ta'aziyya. Babu shakka tun daga nan na yadda malam masoyina ne, mai ƙaunata ne, da wahala da daɗi muna tare. Allah ya kai mu aljanna tare har da kuma Allah ya samu dace. To na zo na samu malam iya magana kan wata gaba wanda dukkan mai imani tsika jikin za ta shi kuma ba zai gaji ba a kwana. Kun ga azumi muke yi, wallahi mu yi magariba mu wuce isha ba za mu gaji ba in dai akan wannan matsalar ne. Magana ɗaya zuwa biyu za mu ci baki da ita. Na farko, lokacin da aka yi Uhudu shekara 2 bayan hijira ko 4 bayan hijira, tunda an yi Badar shekara 2, Uhudu wajen shekara 2 a ƙara yin Uhudu. To a lokacin Allah ta'ala ya kawo jarrabawa, an samu mutuwar sahabbai mahaddatan Ƙur'ani sama da mutum 70. Manzon Allah iya cikin alhini, iya cikin damuwa, sai ga Abu Sufyan a lokacin iya rundunar kafirai, iya jagorantarsu. Da ya ga musulmai da manzon Allah suna gefe suna cikin damuwa da taraddadi, an kashe musu yan uwa, sai Abu Sufyan ya ce: "A fikum Muhammad?" Sai ce: "Fala tajibu." Ma'ana a cikin ku akwai Muhammadu yana nan? Sai ana mawali cikar ku ba shi amsa. A fikum Ibnu Quhafa? Iya nufin Abubakar dan Abdullahi bin Abi Quhafa yana cikin ku? Manzo Allah ce kar ku ba shi amsa. Yace Umar dan Khattab yana nan? Manzo Allah ce kar ku ba shi amsa. Yace qutilu, ai duka an kashe su. Sai ce a'ala Hubal, u'ulu Hubal, ma'ana Hubal yayi nasara. Sai manzo Allah ya ce ku ba shi amsa. Sai sahabbai suka ce me za mu ce ya Rasulullah? Sai manzo Allah ya ce ku ce Allahu a'ala wa ajal. Kun ga matattun gawawakin mahaddatan Qur'ani, amma an taɓa tauhidi, manzon Allah ya ce a mai da martani. Abu Sufyan ya ce lana Uzza wa la Uzza lakum. Sai manzon Allah ya ce ku mayar masa da amsa. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, me za mu ce? Sai ya ce ku ce Allahu maulana wala maula lakum. Allah ne majibincin al'amarin mu, ku ba ku da majibincin al'amari. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah ta'ala ya samu dace. Saboda wannan matsala da malai ɗauko, wallahi ni abin da na fahimce ta, mutane a galabiyarsu ba su je ko ina wajen ilimin tauhidi.
Wallahi.
Ya sa dole a yi ribas, a dawo baya, a dawo tun daga usulu salasa nan da malai faɗa. Wallahi a dawo, dan domin duk wanda zai daga murya yi magana kan wannan, to wallahi zaka tausaya mana, bai san tauhidi ba.
Gaskiya ne.
Kwata kwata bai san ma inda aka dosa ba. Ga iyaka na abu da iyaka na sa'id mala ya kawo. Abu na biyu, ga hadisin Abdullahi dan Abbas cikin Arba'un Nawawi, yace ya gulam samillah wa kul bi yaminik wa kul amma yalik. Can gaba yake cewa ya gulam idza sta'inta fasta'in billah wa idza sa'alta fas'alillah. Duk me yake nunuwa ne? Istigasa qat'an, ba malamin da ya ce ba Allah yake wa ba.
Wallahi.
In dai neman taimako ne wajen wahala da bala'i, Allah kaɗai ake wa. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakashifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Allah ya ce ilahumma Allah qalilan ma tadhakkarun. Ba wanda ake kira in ba Allah ba. Saboda ka muna yi wa malam fatan alkhairi, mu ma muna nan inda ya sa kafa, wallahi muna nan. Dan mu ji a wajen karatun mu mun yi sukuwa da zamiya kan matsalar.
Masha Allah.
In malam ya ce mu ci gaba, wallahi za mu ci gaba. In ya ce mu tsaya, za mu tsaya. Allah ya albarka, Allah ya samu gama lafiya, Allah ya haɗa mu da ku aljanna gaba ɗaya. Wannan da'awa da fafutuka da ake, Allah ya karɓe.